Masu kallo, barkanku da warhaka. Tun daga farkon shekarar bana, masana'antun yaɗa al'adu da yawon shaƙatawa na ƙasar Sin sun samu matuƙar ci gaba sakamakon yanayin tattalin arziki mai inganci na ƙasar. A cikin shirin na yau, bari mu yi ƙarin haske kan batun. An lura cewa a farkon bana, bukatun kasuwannin nune-nunen al'adu a wurare daban-daban da ke faɗin ƙasar Sin sun ƙara haɓaka. Alal misali, adadin kuɗin da aka samu daga tikitocin cibiyar wasan kwaikwayon ƙasar Sin ko NCPA a taƙaice da ke birnin Beijing na Sin a rubu'in farko na bana ya kai dalar Amurka miliyan 14, adadin da ya samu matuƙar ƙaruwa bisa makamancin lokaci na bara. Haka zalika, kuɗin da aka samu daga kallon fina-finai a cikin watanni 3 na farkon bana a ƙasar Sin ya kai kusan dalar Amurka biliyan 3.4, adadin da ya ƙaru da kaso 48 cikin ɗari idan aka kwatanta da na makamancin lokaci na bara. Kana adadin da ya kai matsayin ƙoli a tarihi kuma ya kai sahun gaba a faɗin duniya. A sa'i ɗaya kuma, ayyukan talla da ke shafar fina-finai da aka gudanar su ma sun ingiza ci gaban ɓangaren yawon shaƙatawa yadda ya kamata. Madalla masu kallo, da wannan za mu kawo ƙarshen shirinmu na yau. A madadin Amina da Jamila da suka sada ni da ku, ni Bello Wanke cewa sai wani sabon shiri idan Allah ya kai mu.